أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda Alaramma ya gabatar cewa yau darasinmu ba tafsirin Alkur'ani za mu yi ba, sai dai akwai risala da ɗan uwa Abu Abdullah Usman ibn Ali ya wallafa akan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wannan rubutu da malam ya yi, tsakani da Allah ya bashi hakkinsa daidai gwargwado. Muna fatar Allah ya sanya albarka a ciki. Shi da ya rubuta da mu da za mu karanta kuma mu saurara, Allah ya sa ya zama sanadiyar shiganmu gidan aljanna. Mun tattauna da malam akan wannan risala, yake cewa wani abu ne da ya lura ya yi baya-baya a tsakanin musulmai, shine sanin matsayin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Yana da wahala ka samu wani musulmi inda har sha'anin addini ya dame shi, kuma ka samu yana wasa da kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Jama'a mun fahimta? Watan duk lokacin da waɗannan watanni kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan suka shigo, to za ka ga mutane lallai suna himmantuwa, suna ɗaura gyaftonsu da kyau domin ribatan alkhairan da ke cikin waɗannan kwanaki. Idan kwanakin sitta Shawwal su ma suka shigo, haka za ka ga mutane nan ma sun zage sun dage domin ribatan alkhairai da suke cikin waɗannan kwanakin. Haka galibi mutanenmu ba su wasa da azumin Tasu'a da Ashura. Mutanenmu ba su wasa da sha'anin irin azumin Arfa. Jama'a mun fahimta? To amma ba kasafai malam ya ce za ka ga mutane suna kazar-kazar akan waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ba. Malamin musulunci sun yi saɓani akan waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, wai da su da kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana, waɗansu kwanaki ne suka fi falala a wajen Allah. Waɗansu malamai suka ce waɗannan kwanaki na farkon Zulhijja su suka fi falala a gun Allah, saboda hadisin Bukari, hadisin Anas ɗan Malik, Abdullahi ɗan Abbas, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk cikin kwanakin Allah babu waɗansu kwanaki da Allah ya fi son aikin alkhairi a cikinsu kamar waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka ce manzan Allah, har zuwa jihadi fi sabilillah? Annabi ya ce har zuwa jihadi fi sabilillah, sai dai wadda ya fita Da kansa da dukiyarsa bai dawo ba, dukiyar bata dawo ba, wataƙil zai iya samun abin da wadda ya aikata wani ibada a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, wataƙil ya samu abin da wannan mutumi zai samu. Waɗansu malamai suka ce a'a, kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan sun fi kowa, kowa ya kawo dalilansa. Waɗannan suka ce dalili saboda su waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan akwai Lailatul Qadari a ciki. Ita kuma Lailatul Qadari ita kaɗanta khairun min alfi shaharin. Waɗannan kuma suka ce e, a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja akwai yawmu tarwiya a ciki. Suka ce akwai yawmu Arfa a ciki. Suka ce akwai yawmul hajjil akbar a ciki. Ibnu Taymiyya sai ce to yadda za a warware matsalar, domin na ɗaya daga cikin wanda suka yi alƙalancin matsalar, ya ce idan ana maganan ini daga ketowan alfijir zuwa faɗuwar rana, waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja sun fi matsayi a wajen Allah. Amma in ana maganan dare dare dare, to daruruwan kwana 10n ƙarshen Ramadana sun fi daraja a wajen Allah. To wannan dai idan dai har waɗannan kwanaki sun kai ma a yi saɓani a kansu da kwanakin ƙarshe na 10n Ramadana, waɗannan kwanaki sha'anin suna da girma. To malai ce galibin mutanenmu ba kowa ya san girmansu da alkhairin da ke tattare da su ba, saboda haka har da su iya zuwa su wuce, banda ɗaiɗaikun mutane ba su za ka ga mutane suna dandason ayyukan alkhairi a cikinsu ba. To muna fatan Allah shi ma ya kai mishi sakamako akan wannan risala. Yadda ya sa mata suna Iktinamu Fada'ili Ashri Dhilhijja, ganimantar falalolin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ilak. Mun riga mun gabatar da khutbatul haja. Malam ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa inna mawasim alkhairat wal barakat wa aswaqil akhirah. Malam ya ce lallai lokuta da aka ware wa musulmai domin dandason ibada a cikin waɗannan lokutan. Almausim shine lokacin da aka ware na musamman domin musulmai su yi dandason bautar Allah a ciki, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, kowa da kowa, kamar irin aikin haji, kamar irin ranar Idi. Ba an ce mata su fito, manya su fito, yara su fito, kowa ya fito ba? To ana ce mishi almausim. Malam ya ce inna mawasim alkhairat, lallai lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye mabayi domin ayyukan alkhairi, wal barakat, domin samun albarkatu da alkhairan Allah, wa aswaqil akhira, da kuma cin kasuwannin lahira. Allah ya ware wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokutan da za su dinga cin kasuwannin kiyamarsu. Haka aka cike rayuwar musulmai da shi. Shi yasa maganan wuta Allah ya ce a cikin Alkur'ani la yaslaha illa al-ashqa. Allah ya ce ba mai shiga wuta sai matsiyaci na ƙarshe. Akwai kasuwanni da Allah ya samar wa musulmai, dandaso kaza, gangami kaza, duk wanda ya aikata kaza, misali azumin Arfa, duk wanda ya ɗauki azumin, Allah ya ce to abin da ya faru tsakanina da shi wadda ya yi ba daidai ba a wannan shekaran, Allah ya ce ya wuce. Kaga addinin musulunci ko? Wani gafalalle ne zai je ya yi kalle-kallen fim ɗinsa, istighfarin ma ba zai yi ba. Zai je ya yi kwalle-kwallensa, ya shiga sinimansa, ya yi duk abin da zai yi, lokacin da zai tuba ma Allah ma bayi da shi. To Allah sai ya kawo wani kyauta, wata alfarma, ya ce to ga wani azumi, duk wanda ya yi azumin ya dire, abin da ya wuce a shekaran Allah ce na yafe mishi. Idan kun dan matsa gaba sai a sake samar muku da wani aiki, in kun matsa gaba sai a samar muku da wani aiki, in kun matsa gaba.
To wannan rahama ce da Allah ya yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malam ya ce lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware wa bayi wadda domin su ribaci alkhairansa da albarkarsa wa aswaqil akira, domin cin kasuwannin lahira. Musulmi in dai zai fita zai tsira, in kaga ya shiga wuta ya zauna a gida ne. Domin akwai irin waɗannan alkhairai kamar sitta Shawwal, azumi ne guda shida, a baka ladan azumin wata 3. Jama'a mun fahimta? Malam ya ce la tazalu tatawala ala hadhihi al-umma al-marhuma, irin waɗannan lokuta, irin waɗannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su gushe ba. Tatawala ala hadhihi al-umma, suna ta maimaituwa akan wannan al'ummar. Idan wancan ya wuce gaba sai ku sake kicibis da wata rana ko wani lokaci ko wani wata shi ma da aka saka muku irin wannan alkhairi wadda in kun ribata za ku samu tsira a ranar alkiyama. Malam ya ce ba za su gushe ba, suna ta maimaituwa ala hadhihi al-umma al-marhuma, akan wannan al'umma da Allah ya ji kanta fil hayati wa ba'dal mamat, a cikin rayuwarta da bayan mutuwanta. Muna da alfarma a rayuwar duniya, alfarmar mu al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. A ranar alkiyama ma muna da matsayin da ya ɗara matsayin kowace al'umma. Mun gode ma Allah akan wannan ni'ima. Fa innaha la takhruju an mawsimil khairi illa wa tastaqbil mawsiman akar. Wannan al'umma ba ta fita daga wani lokaci na ibada face ta sake fuskantar wani lokaci da aka keɓanta na musamman domin wata ibada. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da kuka wuce wannan to za ku sake kicibis a gaba gare ku da wani lokaci kuma da aka ware, shi ma an sa gara basar da za ku rabauci duniya da lahira a ciki. Malam ya ce wala tafrug min ibadatin illa tantaziruha ukura. Wannan al'ummar ba ta gama wata ibada a ce an gama Ramadana ko an gama sitta Shawwal ko an gama wata ibada, illa wa tantaziruha ukura, face akwai wata kuma a gefe tana tsaye tana jira in kun gama wannan ita ma ku zo ku ribace ta. Wa hakaza ma wada almuslimuna Ramadan. Malam ya ce haka abin ke gudana, musulmai ba su yi bankwana da Ramadana ba hatta ta atiyahum sittatu Shawwal, sai ga kuma sittatu Shawwal ta zake musu. Wa ma yanqudu zulqa'ada, zulqa'ada bai kare yayi bankwana da mutane ba illa wa yukramuna bi dhulhijja, face kuma an karrama musulmai da watan Zulhijja. Kuna gama wannan sai kuma ga wani kofan alkhairi jama'a. Allati akbara sadiqul masduq, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq yake ba da labari sallallahu alaihi wasallam an fadliha, game da falalan watan Zulhijja. Wa laqad faddala Allah ta'ala ala ibadihi, Allah madaukakin sarki yayi falalar wannan wata ga bayinsa, an ja'ala lahum mawasima lit-ta'at, ya sanya musu wannan watan ya zama wani lokaci na da'o'i, lokacin da za su lazimci waɗansu ibadodi, wa yastaksiruna fiha min al'amali salih, su yawaita ayyukan alkhairi a ciki, wa yatanafasuna fiha, su dinga rige-rige, su dinga tsere-tsere, su dinga munafasa, musabaka a tsakaninsu, fiha a cikin waɗannan kwanaki, fi ma yuqarribuhum ila rabbihim, kan ayyukan da za su kusantar da su zuwa ga ubangijinsu. Wasa'idu rabautacce, wasa'idu rabautacce, wadda ya yi sa'an zuwa duniya kuma zai yi sa'an komawa zuwa ga Allah, shine as-sa'id. Man iktanama tilkal mawasim, shine wadda ya ganimanci waɗannan lokuta, walam yaj'alha tamurru alaihi murura abirin, bai bari waɗannan kwanaki suna shuɗewa a kan shi irin shuɗewan tsallakewan kwalta ba. Kasan mutum idan ya je bakin titi zai tsallake, to daga lokacin da ya faki ba abin da yake zuwa, to kuma gabansa gadi zai tsallake. Ya ce to bai bar irin waɗannan lokuta da Allah ya ware domin ibadodi suna shuɗewa a kansa irin shuɗewan da ake yi akan kwalta ba. Sai dai a ce mishi ai jiya watan Shawwal ya fita bai yi ba, a ce mishi ai jiya aka yi azumin Arfa, a ce mishi ai jiya aka yi azumin Ashura, a ce mishi ai jiya aka aikata kaza. Wannan mutumin bai fahimci rayuwa ba, ya bar rayuwa tana mishi tsallakewan kwalta, in ji malam. Ya bar rayuwa tana mishi tsallakewan kwalta, bai san me ake ciki ba. Malam ya ce wasa'idu Rabautacce, maniktana matilkal mawasim, shine wadda ya ganimanci waɗannan lokuta, walam yaj'alha, bai sanya waɗannan lokuta da Allah ya bashi a matsayin alkhairi ba, tamurru alaihi murura abirin, su dinga shuɗewa a kansa irin shuɗewan mai tsallakewa ko mai ƙetarewa. Wa min hadhihi almawasim, malai ce daga cikin waɗannan lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan wannan al'umma da ita, alfadila, mai daraja, ashiru zulhijja, shine kwanaki 10 na farkon watan zulhijja. Wa hiya ayyamun, waɗansu kwanaki ne, shahida lahar rasulu sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida a kansu, bi annaha afdalul ayyam, cewa su ne mafiya falala a inunnuka a wajen Allah baki ɗaya. Idan dai ini ne rana ta fito ta faɗi, to duk kwanakin Allah babu inin da ya kai waɗannan kwanakin alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hassa alal amali salihi fiya, sannan ya kwadaitar akan aikin alkhairi a ciki. Bal inna Allah ta'ala aqsama biha, kai Allah madaukakin sarki ya ma yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 a cikin Alkur'ani. Wa hadha wahdahu, malam ya ce ai wannan shi kadai, a ce Allah ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10, yakfiha sharfan wa fadla, ya ishi waɗannan kwanakin daraja da falala. Idil azimu la yuqsim la yaqsimu illa bi azim, domin mai daraja bai rantsuwa sai da abin da yake da daraja. Wa hadha yastad'i min al-abdi, wannan zai sa bawa an yajtahida, ya tashi yayi ƙoƙari, ya zage, ya dage, fiha, a cikin waɗannan kwanaki 10, wa yaksir min al-a'mali saliha, ya yawaita ayyukan alkhairi, wa an yuhsin istiqbalaha wa iktinamaha, kuma ya kyautata tarban waɗannan kwanakin, ya shirya musu, ya kintsa musu, ya kuma kyautata ganimantan waɗannan kwanaki da ayyukan da yake cikinsu. Wa fi hadhihi risala, malam ya ce a cikin wannan takaitaccen rubutu, bayanun li fadli ashr dhilhijja, bayani ne akan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, wa fadlil amali salihi fiha, wa fadlul amali salihi fiha, da kuma falalan ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Nas'alullaha ta'ala an yarzuqana husnal istifadati min hadhihi al-ayyam. Muna roƙon Allah ya mana baiwa, ya azurta mu da kyakkyawan amfanuwa da alkhairan da yake cikin waɗannan kwanaki, wa an yu'inana ala iktinamiha, ya kuma taimake mu akan ribatan alkhairan da suke cikin waɗannan kwanaki, alal wajhi alladhi yurdihi, a fiskar da shi ya yarda da ita. Li hadhihi al-ayyam al-ashr, li hadhihi al-ayyam al-ashri qasa'isun wa fada'il. Mala ya ce ga waɗannan kwanaki 10 akwai waɗansu keɓantattun falala, akwai waɗansu keɓantattun al'amurra da Allah ya keɓanci waɗannan kwanaki 10, wa fada'il, akwai waɗansu falaloli da Allah ya keɓanci waɗannan kwanaki 10. Azkur minha, malam ya ce zan ambata waɗansu daga cikin waɗannan. Abu na ɗaya, anna Allah subhanahu wa ta'ala aqsama biha, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 fi kitabihil karim, a cikin littafinsa mai karamci shine Alqur'ani. Qala ta'ala, Allah ya ce, wal fajr, Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir, wa layalin ashir, Allah ya ce ina rantsuwa da kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Wala shakka, malam ya ce babu kokonto, anna qasmallahi ta'ala biha, rantsuwan da Allah, anna qasamallahi ta'ala biha, rantsuwan da Allah yayi da waɗannan kwanaki, yubayyin sharfaha wa fadlaha, yana bayyanar da darajarsu da kuma falalansu. Wa jumhurul mufassirin, jumhurin malaman tafsiri sun tafi ala annal murada fil aya, abin da ake nufi da wannan aya na walayalin ashar, ashir dhulhijja, shine kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Wa qala Ibn Kathir rahimahullah, al-Imam Ibn Kasir Allah ya ji kanshi ya ce, wa huwa sahih, tabbas abin da Allah ke nufi da walayalin ashar su ne kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Yace wannan shine fassara mafi inganci. Na biyu, anna Allah ta'ala sammaha fi kitabihi al-ayyamul ma'lumat. Allah madaukakin sarki ya ambaci waɗannan kwanaki a cikin Alqur'ani da al-ayyamul ma'lumat, wa shar'a fiha dhikran, Allah sai ya shar'anta wa'yansu zikirori, waɗansu ambatoti, alal khusus, a keɓance, wadda ya shafi waɗannan kwanakin. Kala ta'ala, Allah ya ce, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, Allah ya ce kuma bayi su ambaci Allah a A cikin waɗannan al'ayyamul ma'lumat, suratul Hajj. Wa qad fassara ba'd al-mufassirin, waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun fassara annal ayyamal ma'lumat, cewa waɗannan al'ayyamul ma'lumat hiya al-ashrul ula min dhulhijja, su ne kwanaki 10 farkon watan Zulhijja. Abu na uku, annal a'mal salihah fiha ahabba ila Allah ta'ala min ghairiha, soyuwan aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki ya fi soyuwa a wajen Allah sama da waɗansu kwanaki da ba waɗannan kwanakin ba. ‘Yan uwa, mun fahimta? Nan duka malam yana kawo ababen da suke nuna falalan waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Na'am. Annal a'mal saliha, lalle ayyuka na ƙwarai, fiha, a cikin waɗannan kwanaki, ahabba ilallahi ta'ala, su ne mafi soyuwa zuwa ga Allah, min gairiha, akan waɗansu kwanaki da ba waɗannan kwanaki 10 ba. An Ibn Umara radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah yarda da shi da mahaifinsa. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin a'zamu indallahi, babu waɗansu kwanaki da suka fi, babu waɗansu inunuwa ini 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 da suka fi girma a wajen Allah, wala ahabba ilaihi al'amalu fihinna, kuma waɗanda suka yafi soyuwa na aikin alkhairi a cikinsu a wajen Allah, min hadhihi al-ayyam al-ashra, kamar waɗannan kwanaki guda 10. Fa aksiru fihinna min at-takbir wa tahlil wa tahmid. Yace saboda haka bayin Allah, ku yawaita kabbar bari a cikinsu, ku yawaita la ilaha illallah, ku yawaita godiya ma Allah a cikin waɗannan kwanaki. Abu na huɗu, anna fiha yawmut tarwiya, a cikin wannan kwanaki a cikinsu Allah ya sanya yawmut tarwiya, ranar da aikin hajji ke farawa. Wa huwa al-yawmu thamin minha, shine rana na takwas daga cikin ranakun wannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, wallazi tabda'u fihi a'malul Hajj, wadda ayyukan hajji suke farawa a cikinta. Na biyar, anna fiha yawmu Arafa, a cikin waɗannan kwanaki 10 ranan Arfa yake. Wa huwa yawmun azimun, rana ne mai daraja da girma. Wa yu'addu min mafakiril Islam, kai yawmu Arfa ana ƙirga shi daga cikin ranakun alfaharin musulunci. Ranaku ne da musulunci kansa ke alfahari da waɗannan kwanuka. To wannan rana ita ma tana cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Walahu fada'il azima, yana da falaloli masu girma, li'annahu yawmu magfirati dhunubi wa tajawiz anha, domin rana ne na gafarta zunubai da kuma afuwa akan zunubai. Wa yawmal itq minan nari, sannan ranan Arfa ranan yantarwa ne daga wuta. Yadda ake yanta mutane daga wuta a Ramadana, haka ake yanta mutane a cikin waɗannan kwanaki. Wa yawmul mubahat, sannan rana ne da Allah ke alfahari wa mala'iku da bayinsa mutane. Ya ce lokacin da zan halicce su, kuna ce mini a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah sai ya ce musu, to yau gashi sun bar kasuwancinsu, sun bar gonakinsu, sun bar ofis ofis ɗinsu, sun bar ayyukansu, sun kwaɓe suturansu, ga su gaba gare ni sun zo neman yardata. Ba wadda zai bar Arfa face duk abin da ke tsakanin shi da Allah, Allah ya yafe mishi. To saboda su ma suna Arfa, kuma a nan gida sai aka ce kuma ku ɗauki azumi. A wannan ranar Arfa da muke azumin Arfa a nan, su kuma suke Arfa a can Arfa, rana ce da Allah ke sulhu da bayi baki ɗaya. Rana ce da Allah ke sulhu da bayinsa. Wanda ya ba daidai ba sai a ce mishi ya daina, an yafe wanda ya yi. Wanda kuma yake kyautatawa a ƙara mishi matsayi da daraja, a ce kuma ya doge akan wannan aikin. To idan ba rahamar Allah ba, yaushe bayi da su samu irin wannan gara basa? Rahama ce da jin kai. Fa an ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha, hadisi daga Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min yawmin aktharu min an ya'tika Allahu azza wa jalla fiha abdan minan nari, babu wani ini da Allah ya fi yawan yanta bawansa daga wuta Min yaumi Arfa, kamar ranar Arfa. Babu wani ini da a wannan inin Allah ke ‘yanta dandason bayi daga wuta a mai da sunansu cikin ‘yan aljanna kamar ranar Arfa. Saboda haka Annabi ya ce kowa ya tashi da azumi, kowa ya tashi da azumi. Bara akwai wata babban tim na ƙwallo a nan garin, ranar Arfa suka je match, ranar Arfa. Allah ya sauwaƙe. Wa innahu la yadnu, Allah yakan matso kusa da bayinsa matsawa irin wadda ya dace da shi, sun mai yubahi bihimul mala'ika, sai yayi wa mala'iku alfahari da waɗannan bayi nashi. Allahu akbar. Ka san aikin haji ana ba wa mutane hoton tashin alkiyama ne. Ana so ka je ka kalli yadda suran mutuwa da kwanciyan kabari da tashi yake. Abu na farko da ake so, ka kwaɓe kayanka, ka yi wanka, wankan na ibada, irin wannan wankan da za ka yin, irin wannan wankan da a maka in ka mutu. Sai a ce to ka cire kayanka, ka saka likafanin da kanka. Bayan ka kwaɓe kayanka, sai ka ɗauki wannan mayafai, sai ka rufe jikinka, sai ka tafi. Idan aka fita, sai a je Mina a zauna. Mina yana ba da hoton zaman kabari ne mabayi. Idan harkan ciniki ne an hana, saye da sayarwa an hana, neman aure a baka ko ka bayar an hana, wani hira wani taɗi an hana. Ana so ne ka zauna a inda kake, wancan yana inda yake, wancan yana inda yake, wancan yana inda yake, wancan yana inda yake. Aikin da aka baku, ku yi talbiya kuna ambaton Allah. Idan kuka tashi, sai kuma ku yi dandaso zuwa Arfa. Idan ka je ka ga mutane a Arfa, idan ba kiyama kuma aka tashi da kai ba, ba za ka sake ganin mutane ba. Nan kuma aboki baya sanin ta ina abokinsa yayi. Haka za ku tuttuɗo. Wani lokaci kana tafiya, sai kaga cikin waɗanda kake babu ma wadda jinsinsa irin jinsinka ne. Hoto hoto ne na tashin alkiyama. Amma a haka wani yakan tafi wajen ya je ya sata. Eh malam, eh wani sai je gun ya sata, wata ta je wajen ta yi karuwanci. Eh duka mutanenmu suna yi. Wani abin da yake kai shi gun sane, wallahi sane. Allah ya samu dace. Alhadis rawahu Muslim. Wannan hadisin al-Imamu Muslim ya rawaito shi. Na shida, anna fihi lailatu jam'in. A cikin waɗannan kwanaki 10 kuma ake samun ranar Muzdalifa. Wa hiya lailatu Muzdalifa allati yabitu fiha alhaj, wadda Alhaji yake kwana a wannan gun lailatul ashir min Dhulhijja, dare na 10 na watan Zulhijja, ba'da daf'ihim min Arafa, bayan dawansu daga Arfa. Abu na bakwai, anna fiha faridatul Hajj. Sannan wajabcin aikin haji shi ma an wajabta shi ne a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Wa huwa rukunul khamis min arkanil Islam, wadda rukuni ne na biyar daga cikin rukunan musulunci. Na takwas, anna fihi anna Allah ja'ala miqatan litaqarrub ilayhi subhanahu. Sannan Allah, anna Allah ja'alaha, Allah ya sanya waɗannan kwanaki miqatan su zama wani lokaci litaqarrub ilaihi, domin kusantansa shi Allah subhanahu wata'ala, bi dhafhil qarabin, domin yanka ababen kusanci zuwa ga Allah, ka sauƙil hadihil khas bil Hajj, kamar yanka hadaya wadda ta shafi Alhaji, wa kal adahi, kamar yanka laiha allati yashtariku fiha alhaj ma'a ghairihi min almuslimin, wadda da wadda ya haji yana yanka hadayansa, shi kuma wadda bai haji ba shi ma yana yanka layyansa, duka su yi musharaka akan wannan ibada din. Abu na tara, annaha afdalu min ayyamil ashr al-akhira min Ramadan. Sannan waɗannan kwanaki su ne mafiya falala wajen daraja akan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Lima auradahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, saboda abin da Ibn Taymiyyah ya kawo na bayanai, Allah ya ji kanshi. Faqad su'ila an Dhulhijja, an Dhulhijja, an tambaye shi game da Dhulhijja wal ashr al awakhir min Ramadan, da kuma kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, ayyuhuma afdalu? Aka ce shehun musulunci, waɗanne ne suka fi falala A wajen Allah. Fa ajaba, ya ce ayyamu ashri dhil hijja afdalu min ayyamil ashri min Ramadan. Kwanaki 10 na farkon Zulhijja su suka fi falala a wajen Allah akan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Wa layalil ashril awakir min Ramadan, sannan daruruwa 10 na ƙarshen watan Ramadan, afdal min layali ashr dhilhijja, su kuma sun fi daruruwa na farkon goman watan Zulhijja, kamar yadda muka yi bayani a baya. Wato ku dubi yadda waɗannan ini ini suke da falala, amma ba dukkan mutane suke ribatan alkhairin da yake cikinsu ba. Allah ya sa mu dace. Bi ayyi shay'in nastaqbilu ashara dhilhijja? Malam ya ce da mene za mu fiskanci waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja? Wannan fasalin farko da malam yayi, ya yi shi ne akan falalan waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, cewa ka ji irin alkhairin da Allah subhanahu wata'ala ya tara a cikin waɗannan kwanaki. Fasali na biyu, bi ayyi shay'in nastaqbilu ashara dhilhijja? To wai da me, wani shiri ya kamata mu yi domin fiskantan waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja? Malam ya ce hariyun bil muslim, abu ne da ya dace ga kowane musulmi, an yastaqbila mawasim ta'at amma, ya shirya ya kintsa domin fiskantan dukkan lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka domin ibadodi baki ɗayansu. Wa minha, daga cikinsu, ashiru zulhijja, waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Bi umurin, malam ya ce mutum ya fuskance su da waɗansu al'amurra kamar haka. At-taubatu sadiqa, tuba na gaskiya. Duk lokacin da aka samu irin waɗannan lokuta da Allah yake ware wa bayi, to abin da ake so ‘yan uwa, ka ribaci lokuta. Idan waɗannan kwanaki suka zo suka shuɗe mana, kuma sai mai nisan kwana. To ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka ribaci alkhairan da yake cikinsu. Dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma bayi, ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan daman. Saboda haka abu na farko, malam ya ce, da ya kamata mu shirya mishi shine at-taubatu sadiqa, shine tuba ta gaskiya. Abinda kake yi babu kyawu, ka daina. Abinda kake yi babu kyawu, ka daina. Fa'alal muslim, malam ya ce wajibi ne akan musulmi, an yastaqbila mawasim ta'at, ya fiskanci waɗannan lokuta na ibadodi amma baki ɗayansu, bitaubati, ta hanyar tuba da tuba, wal azmil akid, da kuma himma na gaske, ala ruju'i ilallah, wajen komawa zuwa ga Allah. Kar waɗannan kwanaki su cin maka kana kan wata ɗabi'a ko hali na fajirci. Malam ya ce mutum ya tuba, ya himmantu wajen komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaubatu, ita tuba, falahun lil abdi fi duniya wal akira, rabautuwa ne ga bawa duniya da lahira. Wannan ƙofa da aka bar mana na tuba, wallahi babu wata ƙofa mafi alkhairi da Allah ya bar ma bayi kamar ƙofar tuba. Malam ya ce fattaubatu, ita tuba, falahun lil abdi fi dunya wal akira, rabautuwa ce ga bawa a duniya da lahira. Ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku ya ku mu'minai, Allah ya ce za ku rabauta. Ku tuba, Allah ya ce za ku rabauta. Ku tuba, Allah ya ce za ku ji daɗi. Wa yaqulu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, wanda ya tuba daga laifi kamar bai laifi ba ne. Idan mutum yayi shaye-shayen wiwi sai ya zo ya tuba mai Allah, ya duba wannan abin sabon Allah ne, kuma bai kamata ya saɓi Allah da irin waɗannan hanyoyi ba. Bai kamata a ce tukuicin da zai bayar akan ni'imomin da Allah ya mishi shine sabon Allah ba. Sai ya tuba, sai ya janye, ya koma zuwa ga Allah, ya himmatu ba zai koma ma wannan laifin ba. To wancan abin da ya yi a baya ya wuce, in ji Allah. Rawahu Ibn Majah wa Tabarani, al-Imam Ibn Majah ya rawaito da Tabarani. Wa haqiqatu tauba, malam ya ce haƙiƙan tuba iqla'un an jami'i dhunubi, shine tubuwa daga dukkan laifuffuka, wal ma'asi, da sabon Allah, wa tarkuha, da barin su kwata-kwata, wan nadam ala fi'ili ma maza, da kuma nadama akan aikata abin da ya wuce a baya, wal azimatu ala adamil audati ilaiha, da kuma himma Kan mutum ba zai sake komawa zuwa ga waɗannan laifuffuka ba. Wa in kana indahu mazalimun linnas, idan kuma akwai waɗansu kayan zalunci na mutane a hannunsa, raddaha, ya mayar musu kayansu, wa tahallalahum minha, ya je ya warware tsakanin shi da waɗannan mutane, sawa'un kanat irdan aw malan, mutuncinsu ne ko dukiyarsu ne. Annabi ya ce ku yi ƙoƙari ku mayar kafin ku kwanta dama. Ku yi ƙoƙari ku mayar kafin ku kwanta dama. Au gairi zalika, ko makamantan irin waɗannan, fabadir ila taubati ayyuhal muslim. Malam ya ce kai gaugawan tuba ma Allah, ya kai dan uwa musulmi. Abu na biyu, al-azmul jad ala iktinami hadhihi al-ayyam al-fadila, himmantuwa sosai wajen ganimantan ribatan waɗannan kwanaki masu falala. Fayanbagi alal muslim, malam ya ce ya dace ga kowane musulmi an ya Harisa hirsan shadidan, ya yi kwaɗayi, kwaɗayi mai tsanani, ala imarati hadhihi al-ayyam, wajen rayar da waɗannan kwanaki da ramu fuskanta, bil a'mal, ta hanyar ayyukan alkhairi, wal aqwali saliha, da maganganu na ƙwarai. Wa man azama ala shay'in a'anahu Allah. Malam ce duk wanda ya himmantu akan aikin alkhairi, Allah zai taimake shi. Wa man azama ala shay'in, duk wanda ya himmantu ya nufi shiriya, a'anahu Allah. Malam ya ce wallahi Allah zai taimake shi. Wa hayya alahu al-asbab allati tu'inuhu ala ikmal al-amal, sannan Allah zai kintsa mishi, ya shirya mishi sabubba da za su taimaka mishi akan cika wannan aiki da ya nufa na alkhairi. Wa man saddaqa Allah saddaqahu Allah. Duk wanda ya gaskata Allah, Allah zai gaskata shi. Duk wanda ya cika ma Allah alkawari, Allah zai cika mishi nashi. Qala ta'ala, Allah ya ce wallazina jahadu fina, waɗanda suke ƙoƙari a tafarkin mu, suke yunkurin su aikata ayyukan alkhairi, lanahdiyannahum subulana. Allah ce wallahi za mu nusar da su ta inda hanyoyin mu suke. In kaga ba a nusar da kai hanya ba, Allah ce baka nemi ta inda hanyar yake ba ne. Fa yajibul hibs ala alwaqti, malam ya ce wajibi ne mutum ya kiyaye lokacinsa. Fa inna ahamma ra'as malil mu'min, mafi muhimmancin jarin mu'mini da Allah ya bashi, gonarsa, ofis ɗinsa, shagonsa, lafiyarsa, mafi girman jari da Allah ya ba wa mu'mini fi hadhihi duniya, a nan duniya, huwa waqtuhu, shine lokacin da Allah ya bashi. Ofis ma a cikin wannan jarin yake gudana, shagon kama a cikin wannan jarin yake gudana, duk abin da za ka yi a rayuwa a cikin wannan jari da Allah ya baka yake gudana. Mafi girman jari da Allah ya ba wa mu'mini shine lokacinsa, allazi yazra'u fihi lid-daril akhirah, wadda a cikin wannan jarin zai yi shuka don gidan kiyamarsa. Waɗannan shekaru 30 da aka baka, shekaru 40 da aka baka, shekaru 50 da aka baka, shekaru 60 ko 70 ko 100 da aka baka, a cikinsu aka ce kai shuka da za ka girba ranar gobe. Duk abin da za ka je a lahira, mai kyau ko mai muni, in da a biya ka sai an gaya maka a duniya ka yi shi. Babu sabon aiki da za ka samu a lahira, mai kyau ko mai muni. Duk abin da aka maka lissafi, alkhairi ne ko sharri ne, za a gaya maka a duniya ka shuko shi, yanzu kuma ka zo ka girbe shi a kiyamarka. Saboda haka lokacinka shine dama da Allah ya baka mafi girma a duk cikin dama da Allah ya baka. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iktanim kamsan qabla kamsin. Annabi ya ce ka ganimanta, ka ribaci waɗansu ababa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu abubuwa biyar su cin maka, in ji manzon Allah. Hayataka qabla mautika, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta cin maka. Duk daren daɗewa akwai ran da za ta cin maka. Wasi hataka qabla sakamika, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Wa faragaka qabla shugulik, ka ribaci raran lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka. Kar a ce kana da wani awa ɗaya na banza wadda za a zauna a wani majalisi a kashe shi a banza. Idan ka samu wannan awa ɗayan, Malai ce ka ribace shi, akwai lokacin da ba za ka samu wannan lokacin ba. Jama'a kun fahimta? Yanzu kana da lokacin tafiya bodi a secondary school ne? Ya wuce. Yanzu in ka tafi kai sati ɗaya sai a bi ka. To ka je ka zauna tun lokacin abin da za su addabe kan ba su zo maka ba. Annabi ya ce ka ribaci rarar lokaci da kake da shi kafin shagulgulla su zo su addabe ka. Wa shababaka qabla haramik. Annabi ya ce ka ribaci ƙuruciyarka kafin girma ya cin maka, kafin tsufa ya cin maka. Allahu akbar. Wa ginaka qabla faqrik, ka ribaci wadatarka kafin rashi ya zo maka. Duk lokacin da kake da wadata, duk wani aikin alkhairi da ya taso, ka yi ƙoƙari ka yi. Ta iya yiwuwa wannan abin da ka samu dama a kansan shine damanka na ƙarshe a rayuwa. Ka yi ƙoƙari duk lokacin da ka samu wadata, ka yi alkhairin da zai tare maka gaba. Karka ce sai wani lokaci, domin ta iya yiwuwa lokacin ya zo baka da halin yi. Rawahul Hakim wa sahahahu al-Albani. Wa in kunta akil muslim, mala ya ce dan uwa musulmi, idan ka kasance to hafiz ala malika, kana kiyaye kuɗinka, wa taktasid fi sarfihi, sannan kana taka tsantsan wajen sarrafa kuɗinka, baka so su tafi a banza. Idan yara suka kawo bil na makaranta, sai ka bincika ka tabbatar kafin ka bayar. Wannan ba duk kana taka tsantsan da dukiyarka ba. Fa innal waqta kal mali, mala ya ce to lokacinka kamar kuɗi yake. Kilahuma yajibul hirsu alaihi, duka biyu wajibi ne ka ba da kiyayewa da kula a kansu. Yadda kake ba dukiyarka ka kula, ka dinga ba ma lokacinka kula. Yadda da gangan ba za ka sake 50,000 ɗinka ba, kar ka yadda da gangan ka sake minti 50 ɗinka. Wallahi minti 50 ɗin nan sun fi 50,000 amfani a gunka. Wallahi minti 50 sun fi 50,000 amfani a gunka. Walaktisad kilahuma yajibul hirsu alaihi wal iktisadu fi infaqihi wa tadbiri amrihi, da kuma takaituwa da kuma kula wajen kashe lokacin da kuma kula da yadda za a sarrafa waɗannan al'amura baki ɗaya. Wa in kana mal yumkinu jam'uhu, malai ce duk da cewa shi kuɗi yakan yiwu a tara su, ka je ka yi asusu, ka zo ka sa 500, gobe ka sa 100, jibi ka sa 50, wata ran har su kai naira 10,000. Malam ya ce kuɗi akan iya tara su, wadda kuma kuɗi ana iya ajiye su. Ka ajiye 50,000 sai bayan wata guda ka zo ka taɓa su. Watan miyatuhu, kuma kuɗi ana iya haɓakar da su, 10,000 a iya mai da su 20,000. Fa innal waqta aksu zalika, amma lokaci shi kishiyan haka ne, shi ba a taɓa tara lokaci ba, kullum raguwa yake. Shi lokaci ba a taɓa ajiye shi ba, raguwa yake. Ko bacci kake raguwa yake, ka taɓa shi baka taɓa shi ba raguwa yake. Kana bacci yana raguwa, kana tuka mota yana raguwa, kana shan ruwa yana raguwa, kana cin abinci yana raguwa. Kuɗi sai ka kashe su ragu. Jama'a kuna fahimta? Shi kuɗi ana iya zuwa a ajiye shi, a bashi lokacin da za a taɓa. To idan shekaru 50 Allah ya baka su, babu dama ka ajiye ka ce sai lokaci ka za in fara taɓa su. Ko bacci kake kana taɓa su ne, ko bacci kake kana taɓa su ne. Malam ya ce kuɗi ana iya ajiye su, lokaci baya ajiyewa. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? Kuɗi ana iya haɓakar da shi daga 10,000 ya zama 20,000, daga 100,000 ya zama 120,000. Shekaru ba sa iya ƙarawa akan shekara 50 su zama 51, sai dai su zama 49, sai dai su zama 48. Shekara 10 ba zai taɓa ƙara shekara 10 da kwana ɗaya ba. Malai ce fa innal waqta aksu zalik, shi lokaci kishiyan haka ne. Faris ala waqtika.
Malam ya ce ka yi kwaɗayi, ka kiyaye lokacinka, wa'amal li'akiratika, ka yi ƙoƙari ka yi aiki don lahiranka, kama amaraka rabbuka, kamar yadda Ubangijinka ya umarce ka. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci mutum da aljanu da mutane ba sai don su bauta mini. To ka yi ƙoƙari ka amfani wannan rayuwar ta hanyar bautawa mahaliccinka. Az-Zariyat. Wa qala al-imam an-Nawawi, al-imam an-Nawawi ya ce wa hadha sarihun, ai wannan aya ta yi bayani ne a fili bi annahum khuliqu lil ibada, cewa bayi an halicce su ne don ibada. Fa haqqa alaihimul i'tina'u bima khuliqu lahu, to wajibi ne akan su kula da abin da aka halicce su don shi. Wal i'radu an huzuzi dunya bi zahada, da kuma kauda kai daga more rayuwar duniya daban-daban ta hanyar taka tsantsan da duniya. Wanda ya ce a duniya daɗi yake so ya ji, to galibi wahala yake sha a duniya ma. A duniya ma wahala yake sha. Malam ya ce wal i'rab, mutane bayi su mai da hankali su kau da kai an huzuzi duniya, daga rabauce-rabaucen rayuwar duniya, bizahada, ta hanyar taka tsantsan, abi a hankali yan uwa, abi a hankali. Fa innaha daru nafadin, ita duniya gidan ƙarau ne, gidan ƙarewa ce. La mahalla iklat, ba wajen dawama ba ne. Wa markabu ubur, abin hawa ne wadda ake ƙetara da shi. Markabu ubur shine kamar kwale-kwale. Zaka je wani ƙauye ko wani gari, ka shiga kwale-kwale a haye da kai, to shi kwale-kwalen ya zama markabu ubur, abinda zaka hawa a ƙetara. Yanzu ai manufar mutane su je su yi aikin haji, to jirgin saman markabu ubur. Ko bacci kake idan an isa ka tashi, in ma baka tashi ba da a tashe ka. Allahu akbar. Malai ce haka duniya take. Idan aka zo inda zaka sauka, ba a tunanin canyanka bai bushe bushe ba, ba a tunanin ƴaƴanka ba su dawo ba, ba a tunanin a kasuwa kake baka koma gida ba, ba a tunanin a ofis kake baka isa gida ba, ba a tunanin a bakin hanya kake, ba a tunanin baka isa wajen ƴan uwanka ba. Idan bacci kake ba a jira sai ka tashi. Malaci duniya haka take. La manzila hubur, ba wai waje ne na walawa da ɗanawa ba. A duniya babu wajen ɗanawa. Jama'a muna ji? Duniya tafiya ce ta same mu zuwa ga Allah mahaliccinmu. Duniyar kamar wata kwale-kwale ce da aka kwashe mu, kuma za ta kai mu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kullum ba ta lodin da ya kasa ƙasa da mutum 50,000 ta kai su ta dawo. Duk rana, duk rana takan kai aƙalla mutum 50,000. Duk daren daɗewa akwai ran da za a yi lodi da kai. Markab ubur, abin hawa ne da ake lodin mutane daga nan ake kai su wani waje. Kullum duniya takan yi lodin aƙalla mutum 50,000 ta kai su ta ajiye, gobe ta zo ta sake lodi, jibi ta sake lodi. Wa'yansu ta kai su yanzu kafin ta dawo, waɗansu suna kwance an lulluɓe su suna jiran ta zo ita su ma ta kai su. Wallahi in ba a tafi da kai gobe ba, jibi za a yi lodin da kai. In ba a yi da kai jibi ba, za a yi lodin da kai. Aje aje akwai ran da fasinjojin da za a ɗiba har da kai. Wani an gama mishi biza bai sani ba, yana filin ƙwallo aka je aka ɗauke shi aka tafi da shi. Duk in tafiyan aka zo da kai ba za a ce ma ka tsaya ba, za a ce ka tafi duk inda za ka je. Idan an zo lodin za a bi a ɗauke ka agun, za a bi a ɗauke ka agun. Ran da za a ɗauke ka, idan za ka je lectures ne ba za a ce kar ka je ba, za a ce ka je. In an zo tafiyan za a bi ta ajin a ɗauke ka a tafi da kai. Idan ofis ne za a bi ofis ɗin a ɗauke ka a tafi da kai. Idan kasuwa ne ka je ka ci kasuwanka, za a bi kasuwan a ɗauke ka a tafi da kai. Jama'a wannan ita ce gaskiyar rayuwa. Ta kai dukkan sahabban annabi ta kwashe su, dukkan sahabban annabi ta kwashe su, ta je ta sauke su. Dukkan tabi'ai almajiran sahabban annabi duk ta kwashe su, ta je ta ajiye su.
Tabi'u tabi'un ta kwashe su, ta je wannan lodin ta ajiye shi. Allah ya samu dace. To wani ana gaya mishi azifatul azifa ata amrullahi iqtaraba lin-nasi hisabuhum, wani yanzu haka yana kwance a ɗakin karuwa. Wallahi Allah ya samu dace. Wa mashra'un fisam, mashiga ce wacce take datsewa, la mau'ina dawam, ba wajen zama ne na dawwama ba. Akil muslim, malai ce dan uwana musulmi, man ra'a halan nas al yau, duk wanda ya ga halin da mutane suke rayuwa a ciki a yau, ma'al waqti, yadda suke mu'amalantan lokacinsu, ya kunu jawabu ta'ajjubihi, amsar da zai samu in ya kalli rayuwar mutane, amsa irin ta mamaki da zai sha game da rayuwar mutane, annana kulikna lina'akula wa nashraba, kawai zaka kamar an halicce mu ne don mu ci mu sha, wa natamatta'a, mu ji daɗin rayuwa, wa nal'aba, mu yi wasa, wa nalhu, mu yi shagala, wa nabni duwar, mu gina gidaje, wal kusur da benaye. Kai zaka ɗauka don wannan Allah ya halicce mu. Malace idan ka kalli rayuwar mu yau, wallahi sai ka ɗauka kamar Allah ya ce ban halicce ku ba sai don ku yi rayuwa. Makwabcinka ne za ka yi wata baka gan shi akan idonka ba, idan ya tafi kasuwa ba zai dawo ba sai 9 da safe, kafin ka fito ya fita. A kwanan shekara bai da lokacin da zai je ya sa littafi kamar ahalari a koya mishi addini, bai da lokacin da zai je ya zauna inda za a yi wa'azi zuciyarsa ta raurawa ya koma zuwa ga Allah. A waccan hanyar a can za a je a ɗauke shi. A waccan hanyar a can za a je a ɗauke shi. Malam ya ce wa hadha huwa waqi'ul kasir, wannan shine waqi'in da yawa daga cikin mutane. Wa hina idhin yashtarikuna fi hadhihi al-adaf ad-dunyawiyya ma al-baha'im wal kuffar. A wannan yanayi da mutane suka samu kansu, matuƙar suka yadda da haka, to da su yi musharaka akan waɗannan manufofinsu na duniya ma al-baha'im wal kuffar, da dabbobi da kafirai, alladhina himamuhum fil hayati al-akl wa shurbi, wadda su dama iya manufarsu da dabbobi da kafirai shine ci da sha, wa tamattu bi maladhi duniya, da kuma jin daɗi da jin daɗin duniya, ɗana rayuwar duniya, halalan kanat am haraman, halal ne ko haram. Allahu akbar. Allah gwanin misali. Yace wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Ka san duk inda ka samu arni sai ka samu yana cin haramun, ko ka samu maciyin kare ne, ko maciyin alade ne. Duk inda ka samu arni yana da ɗabi'ar bayi da tsarki a cikin jikinsa. To Allah sai ce kamar dabbobi ne. Saniya ita ina ruwanta da masaransu da ba masaransu ba, ko ba haka ba ne? Tinkiya ina ruwanta da dawansu da ba dawansu ba. Allah ce to arne haka yake rayuwa, dan duniya haka yake rayuwa. Yadda ka san dabbobi, daga lokacin da mutum manufarsa ta zam duniyarsa, wallahi yana rayuwa ne irin rayuwar tumaki. Yanzu ai shanu akan tafi kiwon su, ina ruwansu da nan gonan mai su ne ko ba gonan su ba ne, ci kawai da su yi. To haka wadda rayuwar duniya ta kama mishi zuciya, ba ruwansa da gonansu da ba gonansu ba, sai an tare shi, ba ruwansa da nashi da ba nashi ba, ba ruwansa da gidan makwabta ne nan kar ya ci musu dawa. A'a, Allah ce kamar dabbobi haka suke rayuwa. Yau haka mutanen mu suke rayuwa. Ya damu wannan abin haramun ne ko ba haramun ba ne, ba damuwarsa ba ne. Allah ya samu dace. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah suna jin daɗi suna morewa, wa ya'kuluna suna ci suna sha, kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobin gida suke ci, wannaru maswallahum, Allah ya ce wuta ita ce makomarsu. Muhammad, wa umrul insan, shekarun ɗan adam, rayuwar ɗan adam, huwa mausimu zar'i fi hadhihi dunya, shine lokacin da aka keɓance mishi na shukarsa a nan rayuwar duniya.
Wal hasadu fil akhirah, amma girbi sai an je lahira. Umrul insan, rayuwar ɗan adam da aka baka, malam ya ce shine lokacin da aka baka dama na shukan kanka, abinda ka shuka in ka je lahira sai ka girba. Fala yuhsin bil muslim, malam ya ce bai dace ba ga kowane musulmi an yudhi'a awqatahu, ya tozartar da lokutansa, wa yunfiqu ra'asa malihi, ya kashe uwar jarinsa, uwar kuɗinsa, jarinsa, fi ma la fa'ida fihi, akan abin da bai da amfani. Kana da jarin 50,000, kawai sai ka ɗauka ka je ka dinga tona rami kana bisnewa, ko ka dinga rabawa ma waɗanda ba su dace ba, ko ka rabar da shi baki ɗaya ka koma gida ka zauna, ko ka je ka sayi sigari da shi. To daidai ne da yadda mutane suke rabar da lokacinsu. Allahumma waffiqna ila iktinamil awqat. Malam ya ce ya Allah ka mana muwafaka wajen ganimantar lokutanmu, wal musara'a ila alkhairat, da kuma gaugawa zuwa ga aikin alkhairi. Wa iyyaka iyyaka wat tazwif. Malam ya ce ina jan kunnenka, ina jan kunnenka. Malam ya ce da zan gyara, zan gyara. Iyyaka iyyaka. Malam ya ce gargadinka, ina ja maka kunne kar a cin maka. Malam ya ce wat taswif shine saufa saufa, za mu gyara, za mu gyara, za mu yi ƙoƙarin mu fara zuwa ɗaukan karatu. Malam ya ce a ka je ka fara ɗaukan karatu. Kar ka ce, malam ya ce ka kiyayi zan gyara, zan gyara, ka kiyayi zan gyara, zan gyara. Idan ta taso ba za a maka flashin a wayanka ba. Iyaka iyaka wa taswif. Malam ya ce ka kiyayi zan gyara, zan gyara. Ka tashi ka gyara, ka tashi ka gyara, ka kiyayi zan gyara, ka kiyayi zan gyara. Falmautu amamak, malai ce mutuwa tana gaba gare ka. Wal mardu ya turukuka, rashin lafiya ko shi zai iya zuwa ma kwatsam. Rashin lafiya zai iya zuwa ma kwatsam. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Waɗansu watanni da suka wuce baya mun yi karatu a nan mun tashi, ina isa gida sai aka gaya mun daidai kan wajen traffic ɗin nan mota ta buge waɗansu 'yan uwa a nan wajen. Sati da ya wuce ko sati biyu mun gama karatu, Adnan shi ma yana tafiya game da accident ɗinsa a hanya. To jama'a ba irin rayuwan ba. Yanzu lokacin da muka tashi ina daga cikin mota ina zaune ina kallon lokacin da ya ɗauki iyalinsa a bayan mashin, kawai sai aka buga mun waya cewa gashi da shi da iyalin da jaririyarsu duka sun faɗi. Lokacin da muka tashi a karatun ya san haka zai faru? Idan na ajali ne za a gaya mishi ne? Ba da a gaya mishi ba. In na ajali ne ba da a gaya mishi ba. Wal ashgal yutabi'uka, shagulgulla damuwoyi suna ta binka a baya. Wa hawadisu zaman satufaji'uka, fitintunun zamani da su iya zuwa ma kwatsam. Jama'a kuna ji? Malai ce ka kiyayi sannu sannu, tun da kafanka ka tashi ka kama aiki, tun da lafiyarka ka tashi ka kama aiki. Malam ya ce musifu irin na zamani da su iya afko maka a kowane lokaci. Fabadir ilaktina mi hadhihi al-ayyam al-ashr min dhil-hijja. Malam ya ce to ka tashi domin ganimanta ribatan waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Wa asin istiqbaliha qabla an tafutuka, ka yi ƙoƙari ka ribaci fiskantar su, ka kyautata. Wa asin istiqbalaha, ka kyautata fiskantar su, ma'ana ka shirya ka kintsa matuba da zaka yi, ayyukan alkhairi da zaka yi, azumi da zaka yi, sadakoki da zaka yi, qabla an tafutaka, kafin ta subce maka. Fatan da ka yi nadama, wala ta sa'ata mundimin, a lokacin da babu daman kuma gyaran nadama. Albu'udu an dhunubi wal ma'asi, ɗaya daga cikin abin da malam ya ce ka shirya ka kintsa domin fuskantar waɗannan kwanaki 10, abu na farko albu'udu an dhunubi wal ma'asi, nisantan zunubai da saba ma Allah. Ɗaya daga cikin ka shirya sabon sulhu tsakaninka da Allah, ka shirya ma kanka alkhairi wajen fuskantar abin da zaka fuskanta. Daga cikin malam ya ce albu'udu an dhunubi wal ma'asi, nisantar zunubai da kuma sabon Allah. Fa kama anna ta'at Asbabul lil qurbi min Allah, kamar yadda da'a ma Allah sabubba ne na kusanci zuwa ga Allah, fal ma'asi asbabul lil bu'di anillahi, sabon Allah kuma sabubba ne na nisantan Allah subhanahu wa ta'ala. Ta hanyar sabon Allah mutum yakan nisanci rahamar Allah. Ko za mu kwana a nan ne? Mu yi shi sai mun karasa? To afwan. To shawara zan bayar. Dalilin da ya sa dama muka dakatar da karatun tafsiri muka ce mu yi ƙoƙari mu yi shi yau ɗin, saboda sati mai zuwa wata muna cikin waɗannan kwanakin. Kuma yana akwai bukatuwa zuwa ga lallai mutane su yi ƙoƙari su amfana da abin da yake ciki. Kuma ranar Juma'a ma shi muke so mu karanta a wancan masallaci na S19 saboda mutanen da suke wancan yankin su ma. Saboda haka shawaran da zan bayar, gobe mu zo mu karasa. Saboda haka sai mu yi shi a cikin nishaɗi ko? Saboda haka sai mu kwana a daidai nan, albu'udu an dhunubi wal ma'asi, nisantar zunubai da saba ma Allah, akan shawarwarin da malam ya bayar. Allah ya taimake mu. Insha Allah gobe za mu zo mu karasa karatun da ikon Allah. Allah ya albarkace mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu.